Akwai wanda yana biɗa bai san abin da yake yi din biɗa bace, saboda ana gaya masa cewa san annabi ne da manzansa, ana gaya masa cewa annabi ma yayi. Ka san yanzu mutane da ke ba ajin kunyar Allah da manzansa, rashin kunyar ƙaruwa take. Mutum da zai fito yana shara da ƙarya ƙarara, amma yana cewa annabi ne ya ce, annabi ne ya faɗa, annabi ne ya yi. Mutane har ma an daina jin kunyar Allah a wannan fagen. Abu ne da kai mai sauraron su kasancewa ƙarya yake, ba da jimawa ba yana ce maka shehu kaza ya ce, shehu kaza ya yi, shehu kaza, amma yanzu ya tsallake shehu yana cewa Allah ya ce, annabi ya ce. Abin da jiya yake cewa shehun sa ne ya faɗa ko shehun sa ne ya kawo shi, amma yanzu ya dangata shi zuwa ga manzo Allah kai tsaye. To kaga wannan wanda za a riƙa gaya ma wannan bai sani ba, ba daidai yake da wanda ya sani ba amma ya ci gaba da yi. To shine ya ce wanda bai sani ba, wanda da a ce in ya sani ko da zarar aka sanar da shi zai bari, wanda ba za a ce da shi munafiki ba. Bal naqisil imani, ya da ya samu raguwar imani. Imani kamar yadda muka yi ta bayanin sa a baya, yana karuwa da kyawawan ayyuka, yana raguwa da munanan ayyuka. Kuma gwargwadon yadda ka san yadda ka san umarni na Ubangiji da na manzansa kai aiki da shi, gwargwadon yadda imaninka ya karu. Gwargwadon yadda ka jahilci umarnin Allah da manzansa, gwargwadon yadda imaninka kuma ya ragu. Saboda haka wannan suna da gaggen imani, mubtadi'ina kuma suna abin nan yan bid'a ne. Wa khata'uhum maghfurun lahum, kuma Allah zai yafe musu kurakuransu. Da abin da mutum yayi ba bisa rashin sani, Allah baya kama shi. Allah baya kama mutumin da yayi abu ba bisa ganganci ba, ba yana sane ba. Shi a tunaninsa yadda yi din daidai ne, to Allah baya kama ka da wannan. Allah cewa wa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Ya sanya wannan sharadin min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Ya saba wa manzon Allah bayan shiriya ta bayyana gare shi, wato ta fito sarari, an faɗa yaji, an karanta yaji, amma ya zaɓi ya saba wa manzon Allah. To wannan shine Allah ya faɗa wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masir. Allah sai da ya ginda ya sharadi, ma kana Allah li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Saboda haka Allah subhanahu wataala baya kama wani mutum da abin da bai yi masa bayani ba, ko bayanin sa bai zo masa ba. Duk wanda ya mutu yana wata bid'a, bayani akan wannan bid'ar bai zo masa ba, ko ya zo masa a baibai, an gaya masa ba yadda zai fahimta ba, ya mutu yana yi, to ana fatan Allah ya gafarta masa kurkuransa. Shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa a nan. Saboda haka dan ya mutu yana bid'a ba shi ke nuna cewa kuma shikenan ba za a gafarta masa ba, a'a. Ai ba da gangan yayi ba, ba bisa ganganci, wani san Allah da manzansa ne yake ja shi ma ya faɗa cikin bid'a. Wani saboda an kaya masa san Allah da manzansa, abu kaza alama ce ta san Allah da manzansa, shi yasa ma yake. To ya mutu yana kan haka, bai san abin da yake yi ba, baya da kyau, baya da asali. To wannan ana sa ran Allah ya gafarta masa zunubinsa. Shi ne ya ce wa khata'uhum maghfurun lahum, kuskuren su abin yi wa gafara ne gare su. La yu'aqabuna alaihi, ba za a yi musu uquba a kansa ba, saboda bayani bai zo masa ba. Ko a cikin hukunce-hukuncen ibada, yayin da kake yin wata ibada kana barin wani abu na sharaɗinta ko na wasu wajibanta bisa rashin sani, ko kana yin wani abin da zai ɓata wannan aikin da kake na ibada amma baka san cewa yana ɓata shi ba, sai daga baya ka sani, to ba a cewa sai ka taho ka rama da abin da kai a baya, ba a faɗa maka haka. Wancan abin da ka yi a baya afallahu amma salaf, ba a sharɗanta maka abin sai in ka san shi, sannan yake zama sharaɗi, yake zama wajibi a kanka.